Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayin
Kokowa tsakanin tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin jam'iyyar APC da sabuwar gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jam'iyyar NNPP sanannen abu ne wanda ya ɗau lokaci kusan tun daga lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe, jam'iyyun guda biyu suna adawa da juna, 'yan takarar biyu suna warwarar juna. Bayan ayyana mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na shekara ta 2023, abubuwa da dama na cin sabula sun bujiro daga tsohuwar gwamnatin game da ayyukan da sabuwar gwamnatin ta jihar Kano take, musamman abin da ya shafi rusau. Ɗan Bilki Kwamanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka shahara wajen bibiyar jam'iyyar NNPP ya yi musu martani tare da bayyana kusakuransu. A wannan karan Ɗan Bilki Kwamanda an gan shi sanye da ihrami a ƙasa mai tsarki. Duk da yake ya ɗauki lokaci yana ikirarin cewa gwamnatin jihar Kano ta hana shi biza, ma'ana an tsare masa bizarsa ta tafiya ƙasa mai tsarki. Sai dai daga baya ya bayyana a ƙasa mai tsarki ɗin yana mai aiko da saƙo. Daga cikin saƙonnin da ya aiko, ya bayyana wani mawuyacin hali da ya yi ikirarin cewa mahajjatan jihar Kano suna ciki na ƙarancin abinci. Kasancewar sabuwar gwamnatin ta jihar Kano bata samuwa da alhazai cikakken abinci wanda za su ci ba, wanda hakan ya janyo takurar waɗannan alhazai a cewarsa. Sai dai waɗannan kalamai nasa shin sun zama kalamai waɗanda aka yi shiru a kansu ko a'a ya fuskanci martani daga ɓangaren 'yan Kwankwasiya? Domin sauraron cikakkiyar gwagwarmaya tsakanin kalaman Ɗan Bilki Kwamanda da 'yan Kwankwasiya, saurari waɗannan bidiyoyin masu zuwa.
Yawwa, to bismillah.
To alhamdulillah rabbil alamin. Na farko dai magana ta gaskiya, Kwankwasiya, gwamnatin Kwankwasiya na farko ta azabtar da 'yan kasuwa, ta yi musu kama karya a jihar Kano. To yau ga su ta biyo su ɗakin Allah tana azabtar da alhazai da aka ɗauki kuɗinsu. Duk abin da za su ci so uku a rana a kuɗinsu aka ɗauka, ba gwamnatin Kano ce ta musu ba. To yau an wayi gari jiya daga lamba 1 gida zuwa lamba 7, wallahi da azimu ba su ba su abinci ba. Sannan kuma idan sun yi ƙoƙarin sun ba su abincin, na rantse muku da Allah yami abincin yake yi, sannan baya isa alhazai. Wannan irin bala'i ne na Kwankwasiya. A ɗakin Allah ma kun azabtar da mutane, 'yan kasuwa kun musu ƙwace, yaran ku sun musu ƙwace, yanzu nan kuma ga kun azabtar da alhazai. Wajen da za su yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasa da jihar Kano, nan ma kun bi su kuna azabtar da su. To don haka ina kira ga hukumar alhazai ta ƙasa lalle ta kawo gudunmuwa na gaggawa a jihar Kano. Idan ba haka ba, alhazan Kano yunwa za ta iya illata su ko ma ta iya kashe su. Wannan abin da na gani ne, domin yau da safe na je, sannan kuma da yamma ma na sake koma. Kuma akwai babban ɗan Kwankwasiya wanda sai da igano ni shiga burtun da na yi, muka gaisa da shi. Don haka idan sun yi musu ko kuma sun za su ɗebi 'yan koransu su ƙaryata, to ni a gidajen guda bakwai, duka gidajen babu wanda ba ni da ejoji, kuma za su fito su faɗa irin abubuwan da yake faruwa. Abun baƙin ciki, abun Allah wadare da wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta dinga azabtar da alhazai su da kuɗinsu. Ban taɓa ganin irin wannan ba a rayuwata a game da aikin alhazai, sai a gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin marasa tunani, marasa adalci, marasa mutunci. Wannan ni ban taɓa ganin haka ba. Wajen da za a roƙi Allah, amma ku zo kuna azabtar da mutane. To ban sani ba ko babban ɓera ne ya cinye kuɗin, domin ina cewa da ƙananan ɓeraye kwara babban dinka. To ban sani ba ko babban dinka ne yake cinye wa alhazan wannan abinci. Amma ina tabbatarwa da wato hukumar alhazai ta ƙasa, in baki kawo gudunmawa emergency a ma'aikatar alhazai ta jihar Kano ba, to alhazan Kano za su ringa faɗuwa da yunwa. Wannan shi isa na sanar. Kuma irin bakar wahalar da suke ci, wallahi abinci ba ishe su, sannan na sayarwar babu. Suna zuwa idan an kawo musu abincin sayarwa na Hausa, baladiya sai ta zo ta ɗeba kayan gaba ɗaya ta zuba a mota. Sun rasa yadda za su, babu wani abinci da alhazan jihar Kano watan suke dogara da shi, sai dai sun shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'aikata alhazai ta ƙasa, ki kawo gudunmuwa. Kwankwasiya za ta kashe alhazan Kano da yunwa. Wannan shine magana ta gaskiya, ba yaudara ba, ba ƙarya ba. Salamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A matsayinmu na matsagaitan dattawan Arewa, Dan Bilki Komanda, na ga saƙonka kuma za ka ga raddi. Ibada ka je yi, shin ko shirme ka je yi? Wanda ibada ka je yi ko shirme ka je yi? Ka je ƙasa mai tsarki ka rinka maganganu marasa tushe, marasa makoma. Kai da za ka je ka nemi yafiya na Ubangiji, mutanen da kai wa ɓatanci, mutanen da kai wa kasafi, ka zo ka nemi yafiyarsu, amma ka zo ka buge za ka firgice, duk ka razane a rayuwarka, ka zo ka rinka wai taɓo yan Kwankwasiya, yan Kwankwasiya, kana magana wai yan Kwankwasiya ba su da menene. To na rantse da Allah, Dan Bilki, jinjiri jinjiri na Kwankwasiya ya fi ka ilimi, ya fi ka addini, ya fi ka tarbiya.
Bayyana rashin mutuncin da aka yi muku.
Wani rashin mutunci aka yi mai? Kana tafiya Saudiya ne ka ce wai kai ne Sardaunan Kutare. Shi kuma Sardaunan Kutare ya zo ya ce zaluncin da ake mai shekara 8, wani ɗan litukumur yana tafiya Saudiya a maimakon sa. Sardaunan Kutare ya zo ya ce wannan lokacin dole shi zai tafi Saudiya, dan Ɗan Bilki ba membansa bane ba. Ya ce dai za a sa shi a cikin membobinsa, bai amince ba. A shi ne dalilin hana ka zuwa Saudiya da aka
Ana magana siyasa ne, kawo magana kutare.
To dan me zai rinka zuwa Saudiya a maimakon shine wai Sardaunan Kutare na jihar Kano? Sardaunan Kutare fa yana gefe, kai kuma kana can. Sai an magana ka zo kana an hana ka tafiya Saudiya, an hana ka tafiya Saudiya. Waye kai? Kujerar Sardaunan Kutare ce kujera da ka karɓa ta cewa wai da ba da za a tafi kai ne wakilinsa ko kai ne Sardaunan Kutare.
Sai aka karɓa aka maiwa da Sardaunan
Kware kuwa, dama kujerarsa ce. Sannan kana wai wani gargaɗi wai ba tarbiya ba addini. Kai in ka isa, ba da masallaci a ƙofar gidanka ba. In ka isa, Dan Bilki Komanda, ka fito ka za mu sallan magariba ko ka fito ka za mu sallan isha.
An ce fa har darasu yana bayarwa irin na siyasa.
Wani darasi yake bayarwa? Na cin mutunci dai da batanci. Na gaya ma, Ɗan Liti Kumuriya, in ka isa ka fito ka ja mu sallan magariba ko sallan isha, nan muka yadda mai ilimi ne kai. Amma ba arabu ba boko, ka zo kana suku burutsu, kana zage-zage, ka firgice, duk ka lalace. Billahi lazi, ina roƙon sabon gwamna Abba Kabir Yusuf, dan Allah dan Annabi, kai sabon kai asibiti VIP a Bila saboda irin wayannan nakasassun masu cutar kuturta a Bela. Kai asibiti saboda masu cutar kuturtar nan, irin wayannan nakasassu. Ya zo ta ƙarfi da yaji sai ya karɓa kujerar Sardaunan Kutare.